أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin cigaban wannan shiri na Shugabar Mata da yake zuwa muku kai tsaye daga nan tashar Alwilaya TV Hausa, wanda kamar yadda aka gani a shirin da ya gabata, ko in ce a shirye-shiryen da suka gabata, muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Samahati Sheikh Muhammad Awal Ibrahim. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To jama'a masu kallon mu, inda ana tare da mu, an ji yanda shirye-shirye suka gabata, wanda ana tattaunawa ne akan a cikin wannan shirin Shugabar Mata, wato akan abin da ya shafi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato kama daga mahaifinta, mahaifiyarta, ya ta rayu, wani irin ayyuka ta yi, wanne ne za mu koya daga gare ta, wanne ne za mu nemi neman taimako daga gurin Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka ji malam ya yi bayanai a jiya. To insha Allahu dai zai zama mun ɗora a inda muka tsaya jiya, sai mu koma gurin malam gaba ɗaya kenan don mu ji insha Allahu inda bayanai za su kai. Akramakallahu, mu iya cewa bismillah, sai mu ɗora inda kuka tsaya jiya kenan.
To insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا فاطمة الزهراء، يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. السلام عليك يا فاطمة الزهراء. Assalamu alaikum ‘yan uwana masu daraja da albarka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Gafata malam, muna ta'aziyya kamar yadda muka saba har kullum, tunda muna cikin ranaku ne na shahadar Sayyida Zahra. Muna ta'aziyya ga dukkanin masu kallon mu da sauraron mu. Gare ku muna ta'aziyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Amirul Mu'minin, kai dukkan waliyai da dukkanin ma mutane, don saboda yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta zo ta ba da gudunmuwa, kuma wannan gudunmuwa ya zama ya taimaka ma musamman mata, kuma ya wayar wa mazaje daban-daban kai game da cewa wace ce mace a cikin rayuwa. Saboda haka kenan duk mutanen duniya ma gaba ɗaya muna musu ta'aziyya da rashin wannan shugaba ta matan aljanna, shugabar mata, shugaba kuma daga cikin shugabanni na musulunci, uwar a'imma alaihimussalam. Kamar yadda muka ɗauko bayani, mun sanar da junanmu, muna sosai muna bahasi ne game da abin da ya shafi ita wannan sayyida ɗin, wadda salamullahi alaiha tana da wasu sifofi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ta da su, kuma tana da wasu sifofi wanda kuma za mu iya cewa ta nema cikin sa'ayinta ta kai gare su. Banda wanda ya keɓance ta, kuma ta yi sa'ayi ta kai ga wasu sifofi wanda ba ta yi kwance ba ta ce ita 'yar ma'aiki ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a'a, sai ta yi sa'ayi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura. Kowane mutum gwalgwadon iya ƙoƙarin da ya yi ne yake kaiwa ga abin da yake so. Kaga kenan banda duk sifofin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ma mutum, wanda wasu falala ne ga sanan ya aje maka tun da kake zuwa dama an maka tanadin su, banda tsarki da Allah mutum ya yi ma mutum, ya baka dama yanzu kana iya ka nema ka kai babban matsayi, to sai ka yi ƙoƙari, sai ka dage, sai ka yi yaƙi da zuciyan nan kamar da muka yi bayani jiya, sai ka kai ga irin wannan matsayin. To ita ma Sayyida Zahra haka ta yi, kuma mu ma in muka ce muna son mu zama daga cikin masoyanta, dole sai mun yi koyi da ita, dole sai mun jajirce a cikin neman mu kai ga matsayi masu kyau a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To daga cikin sifofin da muka ishara a kansu, mun ga cewa yaya take.
Wurin kula da al'ummar zamaninta. Al'ummar zamaninta masu buƙata ya take mu'amala da su. Babu wanda zai zo masa Sayyida Zahra hannu biyu babu komai ya koma haka nan. Sai ta yi ƙoƙarin cika mashi wannan hannayen shi da abin da ke gare ta mai albarka. Saboda me? Saboda ta san yadda amfanin ciyarwa yake, yadda tasirin ciyarwa yake a wurin Allah subhanahu wataala, yadda Allah subhanahu wataala ke ta ƙoƙarin cewa waye zai iya ya taimaka ma bayina, ni ma in taimaka mishi. Ka kenan ba ta yi wasa cikin neman ta ga ta samu wannan sifar ba, wadda mu ma muna iya mai sa'ayi muga mun kai cikin, kuma mun ba da misali ya ne kamata mu iya yi cikin yin haka nan.
Sosai.
Ko?
Ƙwarai.
Saboda haka kenan wata sifa ce wadda muna iya mu same ta, amma sai mun dage. Daga cikin sifar da za mu ƙara, wadda waccan tana da bayanai sosai, amma dai za mu datse bayanin haka nan ne mu shiga wata sifa daban.
Na'am.
Saboda muna son mu ɗan ƙara kwasa wasu ababe daga cikin sifofi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Ta kasance a janibin kula da addini,
Na'am.
janibin kula da addini, nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam so, wanda dukkan musulmi wajibi ne ka so ma'aiki. Kuma san ma'aiki mene ne? Ko kuma san Allah subhanahu wataala, mu kai shi a sama. Son Allah subhanahu wataala, son ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita ta wuce ba wai tana son ma'aiki ne kadai saboda yana mahaifinta ba. A'a, saboda manzon tsira ne, manzon rahama ne, manzon karamci ne wanda ke ceton al'umma ne. To tana tsananin so gare shi salamullahi alaiha. Wanda kuma irin wannan wazifai mu ma ana son ta da mu.
Ƙwarai.
Allah subhanahu wataala a dangane da su nashi me yake cewa, me yake faɗa? Yana cewa cikin littafin shi, cikin surata Ali Imran, yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In ka dubo ga ayar, Allah subhanahu wataala yake cewa kamar ma ka ji a lisanin, a halshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, in dai har kuna son Allah to ku bi ni. Sharaɗin bin son Allah shine a bi manzon Allah. Kenan shi ma dole sai an so shi.
Wato ita hanya ce, ita ce guda ɗaya.
Ita ce guda ɗaya. In dai ka ce kenan ana son mutum, kamar wajibi ne ka so Allah subhanahu wataala. Wajibi ne ka nuna kana son Allah subhanahu wataala, kuma ka yi aikin da zai nuna kana son Allah subhanahu wataala cikin ayyukanka, mu'amalolinka, komi a ga kawai kai dai Allah kake tunani. Duk al'amuranka a ce kai, wannan mutumin lalle Allah yake nufi, lalle Allah yake so. Tunda duk abin da zai yi, abin da Allah ne ya yi umarni, duk abin da zai bari, abin da Allah ne ya hana yi. To sai muka samu mu komo wajen Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kyakkyawan misali wadda ta yi kowa aikata wannan ayar daga cikin bayan Allah subhanahu wataala, bayan ma'aiki da ko mijinta za mu cewa ita ce wurin aiki da waƙa ayar. Ta kasance tana biyayya, tsantsar biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta yadda gafata malam, misalin da za mu kawowa Sayyida Zahra kamar yaya daidai da kalami wanda ake neman a canza ma mutane, saboda ka san sun kasance mushrikai. Gafata malam, muka koma zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mushrikai da kafirai masu jafa'i, masu busassar zuciya sun kasance suna son su nuna su wani abu ne ko a wurin ma'aiki. Sun zo sun nuna sun musulunta, amma kuma mi zaga mu'amalar da suke da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu'amala ce wadda take nuna kamar ma ba su karɓi musulunci 100% ba. Sun kasance suna kiran ma'aiki kamar yadda suke kiran junansu. Kamar yadda sunana Muhammad ka ce ya Muhammad.
Wato ba wani girmamawa.
Babu wani girmama, yawa ne kawai shikenan, yadda dai sunan mutum yake. Alhali su an san su Larabawa da alkunya.
Ƙwarai.
Ko wajen girmamawa alkunya suke amfani, ko laƙabi ko kuma alkunyan mutum. Ba a kiran mutum kai tsaye saboda girmamawa. To amma duk da sun karɓi musulunci, sun nuna suna musulmi, amma kuma za ka same su suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da irin sunan shi kai tsaye, babu wani girmamawa. Sai aya ta zo a cikin Suratul Nur, gafata malam.
Na'am.
Cikin Suratul Nur aya ta 63, Allah subhanahu wa ta'ala me yake faɗa? Yake cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. La taj'alu, kar ku sanya yadda kuke kiran junanku Ku zanki kiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka nan.
Ce wane faƙat, ce wane.
Wane kai, ya wane, ya wane kai, baka ga ana kaza ba, kaza kaza, ko ya wane kaza. Kawai sun maida shi kamar yadda ka san ko aboki ko kuma wani dai na ƙasa gare su, su saboda su nuna su sun isa. Tunda ka san ai wani lokaci wani ne kake kira ba tare da ka samu shi alkunya ba, wani wanda yake kamar abokinka na kusa da kai kud da kud, wanda kawai kana ganin da kai da shi bai yi ka daraja ba, ka yi shi daraja ba.
Sosai. Ƙwarai.
Alhali shi wanga ma'aikin Allah ne subhanahu wataala, ya fi ku daraja dukanku.
Sosai.
To me ya kamata ku zanki cewa ya Rasulallah ko ya Nabi Allah? Sai da Zahra tana jin haka nan, ita ma kai tsaye da tana cewa ya aba ko ya abata, sai ta ma ta canza tana cewa ya Rasulallah ko ya Nabi Allah, ya nabiyar rahma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata a'a sai da Zahra, banda wannan duk abubuwan da suke zuwa na umarni da kina ta yi, wannan da kika ya zo ba wai hada ke ba, banda ke cikin wannan. Saboda saurin ta cikin aikata da tashi an ce Allah ya ce kaza, kawai zaka aikatawa, umarni kawai aikatawa.
Daga umarni ya sako daga Allah tana daga cikin masu aiki.
Sai da kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nuna mata cewa a'a, wasu umarnin ba su shafe ki ba, wannan na munafikai ne waɗanda su suna nuna girman kai da suna nuna isa. Allah yana son ya karantar da su cewa ni ma'aikinsa ne, ina da wani matsayi ya kamata su sani a wurinsu, amma ke ban da ke. Sai ce kuli ya aba, ki ce ya baba, ya babana.
Allah.
Sai ki cewa fa innaha ahya lil qalb. Ai wannan magana ki ce ya aba ɗin nan ita tafi raya zuciya,
Ƙwarai.
ita tafi raya zuciya, wa arda lirrabb, sannan ita ce tafi ba da yarda. Allah subhanahu wataala ya fi yarda da ita. Ki ce haka nan ki, saboda ke matsayinki daban yake. Sai da Zahra
Sosai.
ka lura ki ba gani wajen sa'ayi ta ga ta aikata abin da Allah subhanahu wataala ya umarna, saboda ta san soyayyar Allah ina ake samun ta, ta hanyar ma'aiki ne. Kofan nan dai guda ɗaya ita ce ga ta nan, ta nan ne za ka bi ka kai ga soyayyar Allah subhanahu wataala, sai ka so manzon Allah. Amma wasu me suke yi? Sai suna daidaita. Kaga tun daga nan aka samu irin masu daidaita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar su, suna ganin mutum ne kamar su. Alhali ko irin jinsin ku ne, yanzu ya samu wani makami, an ba shi wani aiki, wata wazifa wadda ku ba ku irin ta ba.
Su kaga kamar suna so su tsaida matsayin mutum. In muka kalli mutum a mutum, suna so su mai da shi a matsayin shi wannan gangan jikin ne kawai.
Na'am. Yawwa, suke kallo, zahiri suke kallo.
Shi ne. To kaga wannan kuma ba shi ba ne. Shi mutum an yana da ɓangare guda biyu ne.
Ƙwarai.
Akwai gangan jikin shi, akwai ɓangaren ruhinsa wanda shi ne da shi ne mutum yake zama mai kamala.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? To suna so su yi wa manzon Allah wannan kallon, sai su ce mutum shi ma mutum ne kaman kowa.
Ƙwarai.
Suna mantawa da ɗaya ɓangaren na ma'anawiyya na ruhin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda mun sani ya riga ya kere kowa a matsayi da martaba da wannan ta wannan ɓangaren ne.
Yawwa. Na ruhi. Ƙwarai.
Amma su suna ganin kaman daga cikin abin takaici har da malamai suna gaya wa ɗalibai cewa manzon Allah, ko kuma suna gaya mutane manzon Allah mutum ne kaman kowa.
Ƙwarai.
Amma ba sa gaya musu cewa to inda me ya bambanta shi da sauran mutane. Ko a ayar da suke karanta Qur'ani in suka ci gaba kaɗan zai ta gaya musu, amma kuma abin takaici sai ya tsaya daga nan.
Sai su tsaya daga nan ba. Alhali ga sifofin ma'aiki waɗanda suke nuna janibin ruhi ya wuce kowa.
Shi ne.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan ɗabi'a daga ina ne? Ɗabi'a ce ta ruhi wadda ma'aiki ya kai gare ta, wadda babu. Ka duba, Allah ma ya ce azim ne wannan ɗabi'a tashi mai kyau.
Sosai.
Alhali wa ke da mu muna da irin ta?
Babu.
Sa'ayi dai za mu yi koyi da shi mu dan samu abin da muka samu, amma ba za mu iya kaiwa ɗabi'a mai kyau ta ma'aiki ba. Wannan janibin ruhi ya riga ya tafi. Shi yasa cikin halittu duka kaf babu wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kenan dole su kalli janibin ruhi, kuma shine mai ya fi ma muhimmanci.
Sosai gaske.
Allah subhanahu wataala saboda wannan ne ma ya aiko manzanni su tarbiyyantar da wannan ruhin.
Kuma wannan yana bambanta waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira da wanda ba su yi ba.
Ƙwarai.
Idan mutum ya tsaye da mutum a wannan gangan jikin, to kamar wanda wasu imani abin da suke cewa kenan, wannan gangan jikin in mutum ya mutu an binne shi ya lalace shi kenan.
Shi kenan, ƙwarai.
To amma akwai asalinsa ai wanda shine ruhin mutum, ko ba haka ba, wanda kuma shine yake bambanta wanda ya imani da cewa akwai Allah da ranar lahira, to ya imani da cewa akwai ruhi wanda shine yake bambanta wato wanda bai imani ba da wanda ya imani.
Ƙwarai.
Cewa mutum na da ɓangarori guda biyu wanda wancan yana nan har abada, ko ba haka ba.
Ƙwarai.
Don haka ko da wannan jikin da ake gani ya lalace dai ya diddige ya wani abu da kama da haka, Allah subhanahu wataala zai tada wannan jikin da alaƙa da wancan, riƙe da alaƙa da wancan ruhin da shi kuma za a mai sakamako.
Ƙwarai. Shi yasa wannan yana nuna rauninsu na sanin mutum.
Saboda su zahiri kawai wanga suke gangan jiki suke kallo, wanda duk abin da suke gani gashi nan suna gani, amma ba su ganin ko maganganun da suke fitowa ta ruhin mutum, ta ilimin da ke gare shi, sanin Allah da ya yi, ko kuma aikin da yake yi. Ai duk alamomi ne daga ruhi suke fitowa.
Sosai. Na'am.
Ya kamata ka ga aikin mutum yadda yake da jajircewa wajen riƙe gaskiya, da tsayawa kan gaskiya, da tsayawa kan fiddoma azzalumi ko kuma mazlumi haƙƙin shi daga azzalumi.
Ƙwarai.
Irin dai jajircewa kan riƙo ga abin da ke daidai, kana gane ruhin mutum wannan daban yake da wancan.
Sosai.
Daga nan kana ganewa, kaga ka ba mutum amana, wancan ka bashi ya canyi, amma wanga ka bashi amana ka tar da ita wannan amana inda take.
Ƙwarai.
Akwai bambancin ruhi nan wurin. Ka san akwai bambancin me yasa wancan yake iya cinye wannan amana, wannan ba zai cinye ba.
Sosai. Tare da cewa duk a jikinsu in ka duba siffarsu duk mutum ne.
Duk mutum ne, duk mutane ne su.
In ka kalli gangan jiki ba wani bambanci.
Eh, za ga wani lokacin mutum ba su gani ba Imamu Ali alaihi salam, saboda ƙarfin ruhin shi, ƙarfin ruhin shi suke gani yadda yake zai iya wani aiki.
Na'am.
Yanzu babu Khaibar da ya zo ya cizge shi, su dukan sun cinta, sai da suka kai cewa lalle ba wai kawai ga jiki ne ba aikin, akwai ruhi wanda yake ya samu tarbiyya, yana da alaka ga Allah subhanahu wataala, ya kai yana iya cizge wannan ruhin, yana iya cizge wannan ƙofar ta Khaibar.
Wannan ƙofar. In da gangan jiki za a kalli gangan jikin sai ga akwai wanda ma ya fi shi girman jiki.
Akwai ƙwarai, saka akwai wanda ma ya fi shi. Shi sai gani mutum ga yanan kana ganin shi wani gajgejin ƙato sosai, amma sai gani kai ka fi shi ƙoƙari, kai da baka da jikin irin nashi.
Wanda
To ai abun ba haka nan ba ne. Ko kuma ga rashin lafiya ta zo mun kaga dandanan shi tana iya ta tirza shi, ta girgiza shi, ko wani abu na tsoro sai gani ya tsorata shi, dandanan ya firgita.
Ya firgita.
Amma kai kana da ƙaramin jiki, ba haka zaka firgita ba, kana da sabati akan, saboda me? Saboda ruhinka yana da ƙarfi. Shi yasa kake ganin samun mutane wani lokaci sai ga mutum ga babban mutum ne shi, amma wani abu yana iya razana shi, dandanan ya razana shi. Saboda me? Ruhin daga ruhi ne. Hasken ruhi idan ya ƙarfafa, to ya zama ya ginu, to zaka same shi ko lokaci zaka same shi.
To ya zama ya gina, an gina shi yana da ƙarfi.
Yasa ya Allah subhanahu wataala ke yaban muminai, yake cewa zaka same su la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Zaka same cikin nutsuwa suke.
Wato daga can yake wannan asalin, daga ruhi ne.
To suna samun haske daga Allah subhanahu tunda sun nema. Sun nema. Kenan wanda ya san muhimmancin haskaka ruhi ba zai iya daidaita kanshi da ma'aiki ba sallallahu alaihi wa sallam. Ya san cewa ina mutum ne amma ya bambanta da ni. Na'am, mutum ne amma ina ni ina shi. Dole in san matsayina, in san matsayin shi. Kamar yadda muke gani a cikin junanmu, wanda suka fi mu sa'ayi cikin su gyara ayyukansu, sai kaga sun fi mu samun matsayi a wurin Allah subhanahu wataala.
Kuma wannan shine ya kawo mu cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tare da cewa mace ce, kamar yadda su a da ake raina mata. To wannan duk mas'ala guda ɗaya ce. Idan mace ta tsaya ta gina ruhinta, ita ma abin da zai faru da ita kenan.
Yawwa, sosai. Abin da ta yi kenan Sayyida Zahra, tsantsar biyayya ga Allah subhanahu wataala, wurin tsantsan nuna so ga ma'aiki. Sai kamar yadda muka gani wasu isharar da muka yi, ba ta tsaya kawai wurin rufe gurbin mahaifiyarta ba wurin kula da ma'aiki, sai da ta kai ta zama kamar mahaifiyar shi wurin kula da shi. Saboda ta ga yadda mahaifiyarta ta zama tana kula da shi. Tana barin duniya, ita ta ɗauki wannan aikin. Kamar da Imamu Ali shi ma ya zama haka nan, maɗan taɓo da shi shi ma.
Na'am.
Mahaifin shi Abu Talib ya kasance yana tsantsar kulawa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Shi ma bayan gushewar shi yana ba shi kariya.
Wajen bashi kariya.
Shi ma bayan gushewar shi sai zama shi ne ya mai wannan gurbin. Tun dama ma'aiki ya jima rabon shi da iyayen shi, tun yana ƙarami ya rasa su. To sai zama waɗannan su ne suka kula da shi, Abu Talib bayan Abdul Muttalib. Sannan ana nan bayan ya samu ya aure, Sayyida Khadija ita ma ta ɗauki wannan nauyin aikin na kula da shi. Suna kula da shi sosai, suna ba shi kariya, saboda aikin da aka ba shi yana buƙatar kariya, musamman daga cikin gida, daga cikin iyalin mutum yana buƙatar kariya, saboda za a yi ma mutum ababe daban-daban.
Yana buƙatar masu kula.
Za ka ji da saƙo a tozartar da kai da wannan saƙon, a wulaƙantar da kai, a gajiyar da kai, a cutar da kai, kalamai masu to kana buƙatar waɗanda za su zo su wani lokacin ko ba kalamai ba. Abin da yanzu misali mu ɗauko tarihin Sayyida Zahra lokacin da ta kasance Abu Jahal ya zo da ƙazamta ta shanu ya zuba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Sahabbai ma suna wurin, amma Sayyida Zahra ce ta zabara ta zo ta kaɓe ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan ƙazamtar da shija'ar da ke gare ta.
Mace amma ta fi maza, ba ma wai ta fi zancen mata za mu magana ba. Mace amma ruhin nata za ka same shi rijalun ne.
Ya samu tarbiyya, An riga an gina shi.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yabi masu ƙoƙari cikin neman kaiwa gare shi, cikin samun yarda shi, da ambata su da rijal. Ba wai rijal irin kamar namiji da ake nema, kamar da ni namiji ne, kai namiji ne, a'a, wannan har mata sun shigo ciki, masu jajircewa wajen neman yarda ta Allah subhanahu wataala. To ita ta zamo tana kare ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga irin wannan cututtuka. Gafata malam, mu shiga janibin yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zanki yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud, kun san a wannan yaƙin ne baya ga sahabban da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su wazifa suka saba, abin ya zo ya zama akan musulmai, aka zo aka yi galaba, Aka samu matsala cikin yaƙi saboda ba su ji maganar ma'aiki ba.
Samu matsala.
An ce su tsaya wuri kaza, ba su ji ba. Suna ganin kawai ko da aka dan fara cin nasara suka ce ai shikenan. To wannan yaƙin musulmi ba su ji daɗin shi ba. Shi ya sama da yawa daga cikin sahabbai, har sahabban da muke ji ana takama sahabbai kaza kaza, daga cikin suka gudu suka bar ma'aiki.
Saboda yanayin da
Saboda yanayin da suka, saboda tsoro, saboda ruhi. A nan ne kake sanin ruhi wanda yake ya girku, yana da alaka da Allah subhanahu wataala. Sai irin su Amirul Mu'minin, su ne zaka same su sun tsaya kusa daga ma'aiki, sai dai a fara kashe su kafin a kashe ma'aiki. Shi yasa kake samun ruhi in ya ƙarfafa, baga ko aboki da aboki ba, idan ruhin su ya ƙarfafa tsakanin junan su, wani ba zai iya bari a kashe wancan ba, sai dai shi an fara kashe shi. Kamar da ke ganin ruhi tsakanin iyaye da 'ya'yaye, mahaifa ba su yarda a taɓa 'ya'yansu sai dai a fara kashe su. To wannan me ƙarfin ruhi ne in yana da alaƙa da juna. Sai ya zama na Sayyida Zahara, menene aikinta a wannan daidai irin wannan fagen, daidai irin wannan lokacin? Sayyida Zahara ce da ta ji labarin abin da ya faru, ta zabara ta zo tana neman ma'aiki. Ta san kenan akwai wani abu ya faru da shi. Tana zuwa aka watatar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam an fasa masa goshi, an karya masa haƙori, salamullahi alaihi wa alaihim ajma'in. Jini na zubar ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ta yi masa tana ta gugguge ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, amma ta kasa samu jini ya tsaya. Sai da ta yi dabara ta samu tabarma ta ƙonar da ita, ta samu tokarta, ta yi masa, ta samu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sannan jini ya dakata. Wanda mun san ciwo idan aka ji shi ko ɗan ƙarami ne, inda jini na zuba, Yana iya dalilin mutuwar mutum ko shahada Wanda in dai bai tsaya ba haka ne.
akwai matsala. sosai bai tsaya ba.
To yanzu da bata ba da wannan gudunmawa, kadiba irin wannan gudunmawa da ta ba da.
Ƙwarai. Da irin wannan yanayin da a ce wato tsoro ya sa mutane sun gudu, kaga a lokacin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ji masa rauni. Kaga ana buƙatar yanzu masu ba da kariya, sannan kuma da wanda za su yi aikin
wanda su kula da lafiya. Su Imam Ali suna ƙoƙarin su ba da kariya kan wasu makiya su sake dawowa, don kuma dawowa kawai suka nemi, ai sai da suka dawo.
A to tunda ya riga yayi nasara, ai gama aikinsa.
suna ganin sun yi nasara, Suka ce ai akwai sauran aiki, tunda ba su tabbata sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to bar su dawo. To ka gani, yana buƙatar masu kare shi, yana buƙatar kuma masu kula da lafiyar shi. Sayyida Zahra ta ɗauki wannan nauyin. Ba ta ji tsoron kuma a'a tana yawan makiya su ƙara dawowa a ritsa da ita a kashe ta, a'a, babu wannan tsoron.
To ai wannan ya nuna cewa dama lokacin da aka ce ma an gudu, sannan kuma wani ya zo gurin, haka shi ai ba watan tsoro ake ba.
To ka To kai me zai kawo ka?
In an ce an gudu, to kame zai kawo ka? Ka gani, amma da ke ba tsoron.
Kana tahowa. Ta taho tana gamuwa da masu gudu, suna baro ma'aiki, suna baro wannan saha, wannan wurin yaƙin. Tana gamuwa da su suna dawowa, sahabban da suke da takobi da komi, kuma sun koyi yaƙin, amma kuma gashi sun bar wurin.
Kuma tana
Ita da ba kuma kami gare ta ba, amma ta shiga wurin. Ka san ko in ba wanda yake lallai a cikin, ba bar maganar mata, a cikin maza ma sai an lalaba a samu mai irin ƙoƙarin shi, a ga mai irin shaja'a shi da kuzarin shi.
Sosai.
To Sayyida Zahra irin wazifa da ta ba da kenan. Kai a yaƙin Ahzab ma haka nan, wannan yaƙi wanda nan ne musulmi suka samu nasara suka yi fatahu Makka.
Babban yaƙi ne wanda yana da muhimmanci a cikin tarihin musulunci. A nan ma ta ba da wazifarta. A yaƙin Khandak haka nan. Kai a yaƙoƙi duka na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ta zamo tana bibiya, ita ke dafa abinci ta kawo. Kuma bayan ta kawo ta ko ta aika ta zo ta kula da idan ma'aiki ya ji ciwo ko Imamu Ali alaihi salam ya ji ciwo, ita ke kula da su a fagen yaƙi. An same ta ba ta da tsoro. Kun ga wannan kula da muka faɗa ba wai don saboda tana yana mahaifinta ba, ba wai don saboda Imamu Ali yana mijinta ba. A'a, neman yarda, tunda Allah ya ce subhanahu wa ta'ala ba a samun soyayyar shi sai an bi ma'aiki. To wannan ita ce tsantsan biya da take nunawa.
Shi yasa ai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ta matsayin da take da ake bayani yanzu. Ko ba haka ba, cewa ita tana, Allah ya sani ai ba tana yi ne dan saboda wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa haka ta kai matsayin da ta kai.
Sallallahu alaihi wa Ƙwarai. To shi yasa muka samu har cikin al'amuran rayuwarta duk abin da ta yi za ka ni tana tunani me zan yi in taimaka wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, yadda zai samu isar da saƙon da zai yi zan shi cikin dacewa ba tare da ya samu matsalar komai ba, ba tare da ya samu tangarɗa ko kaɗan ba. In abinci ta yi kamar da muka faɗa, ba ta barin ma'aiki da yawa. Isar da saƙo yana buƙatar mutum ya ci abinci ya ƙoshi. Yawan zance yana buƙatar sai kana sa ƙudura a cikin jikinka. To abinci in ta dafa sai da Zahra salamu alaihi alaiha sai ta gayyato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko kuma ta aika masa. Gafata malam, haka ta ci gaba da yi sai da Zahra. Kullum tana kewaye da kulawa ta wannan risala ɗin. Duk abin da aka faɗa ita ce farkon aikatawa. Haka nan ta koya ma 'ya'yanta. Wazifa ta mai girma ce sosai.
Sosan gaske malam.
Kullum cikin haka take fa. Ta zanki kula da Imam Hassan alaihi salam, Imam Hussein alaihi salam, 'ya'yanta duka. Sai da Zainab da Ummu Kulthum, haka ta zama tana kula da su. Ga aikin gida wanda an riga an faɗa mata shine wazifarta. Sai ta ga ta kammala su duka.
Allah.
Shara ce, dahuwa ce, wanke-wanke ne, tsabta gida ne, tsabtace kanta ne, tsabtace 'ya'yanta ne, koyar da su karatun addini, abinda ta sani ta koyar da su. Duka wannan wazifa ce. Haka shi yasa ake cewa mutum kar ya kalli wai shi a wace mace zai ɗauko, a mace mai kyau ya kalli wannan. Shi yasa ma'aiki yake cewa alaika bi zati din, alaika bi zati, ka ɗauki mai addini wadda tana ƙoƙarin ta aikata duk abin da Allah subhanahu wataala ya umarne ta da ta yi.
Kuma sannan 'ya'yanka su koyi addini a gurinta.
'Ya'yanka kuma su taso cikin tarbiyya mai kyau da nutsuwa. Kai ko ba komi su zan kishin magana ka zaka ji kana son haka nan. Ka ce ayi ayi, a bari a bari, kana jin daɗin haka nan.
Sosai.
To in ka ɗauko mai addini ce za ta iya ba da wannan wazifai, ta kula maka da 'ya'yanka, ta koya musu tsafta, ta koya musu girman mutane, ta koya musu iya magana, ta koya musu biyayya ga Allah subhanahu wataala, ta koya musu ka ababe daban-daban. Kuma su gani a aikace da take ita ma.
Ƙwarai, wanda yake cewa kamar magana da ta shahara kowa ana faɗa cewa malama ita ai uwa ita ce malama ta farko.
Ƙwarai, ita ce makarantar farko dama. Ita ce makaranta idan mutum bai zaɓi wannan makarantar ba. Shi yasa za gani da dama matasa sai su manta. Da sun zo kawai sun kai lokacin shekaru na aure sai su damu kawai su aure suke so. Yanzu aure ko ma wace suka samu kawai aure za su yi. Alhali ba haka ne ba. Ya kamata ku tsaya ku sa nutsuwa ku kalli wace ce kamata ku aura. Ko kuma kafin nan ma wazifar da ya kamata mutum ya ɗauka shine kafin yake kaiwa ma tun lokacin da zai kai na ya aure, ya kamata ya dage cikin roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da shi da mata ta ƙwarai, mata ta gari. Saboda me? Idan har ya san babban wazifar mace ita ce wannan ababen da muka faɗa, irin wanda sai da Zahra take kulawa da shi, to ya kamata lalle kenan ya dage wurin neman alfarma wurin Allah subhanahu wataala ya datar da shi da mace ta gari. Ba shiru zai ƙyale ba, yana can yana can yana ta sharholiya shi ko kuma yana ta harkokin Eh, sai tana ma yana ganin shi zai iya zaɓe.
Shi yana ganin ya zaɓa.
Alhali kai ina kake iya zaɓe ta ƙwarai? Ba ka iya zaɓo ta ƙwarai, ba ka iyawa. Tana yawa kai kyalkyali ne zai ja shi zai hankalinka, wani abu ne zai ja hankalinka. Alhali ba shi ba ne ba.
Akwai buƙatar neman taimakon Allah a ciki.
Akwai neman taimakon Allah subhanahu wataala a ciki. Shi yasa nasiha da za mu ma matasa a nan wurin, gafata malam, banda wadda muka yi yanzu, ita ce idan kuka yi ƙoƙari kuna cikin wannan rayuwa taku ta matasa, kafin kuke da kaiwa ku kammala shekaru na aure, tun kuna yara ku yi ƙoƙari ku zanki yin ayyuka na alkhairi. To in kuka yi ayyuka na alkhairi, ga wata hikima, gafata malam, duk lokacin da ka yi aiki na alkhairi, to ka nemi tawassuli ga Allah subhanahu wataala, ka ce ya Allah, albarkacin wannan aiki da na yi, wanda na yi shi ne saboda kai, to ina son Allah subhanahu wataala ka taimaka mani cikin dacewa da mace ta gari. Duk lokacin da ka yi wani aiki, kai duk lokacin da ko kare kanka da ka yi daga sabo, ka ɗauka cewa yanzu Allah subhanahu wataala sai ya gitta da wata mata wadda ta yi wata shiga wadda ba mai kyau ba, irin wadda Allah subhanahu wataala ke so ba, shiga ta tsiraici. Kai me yi aikinka? Kar ka kalle ta. Kana gane ga ta nan, to ka kalle ta. Kana kallon ta saboda ka shiga kallon ka, ka shiga kallon wani abu. Haka Allah subhanahu wataala ya umarne ka aiko. To idan kai wannan aikin, in kana maimaita irin yin haka nan, ka ce Allah, ina kare idanuna kamar yadda ka ce daga saba maka, amma Allah, ina da wani buƙata wurinka, ka datar da ni da mace ta gari, to za ka kusa samu dacewa. Wannan babu shakka, wannan mujarrab ne, wanga abin da muke faɗa. Da yawa sun yi haka nan kuma sun dace. Kenan sa'ayi ake yi, sa'ayi ake tun kafin lokaci ya yi, sai a nema.
Ba sai lokaci ya ƙure
ba. Sai lokaci ya ƙure ba mutum ya ce a to yanzu kawai aure nake so, kuma duk wanda ya samu kawai aura zai yi. Da ya zo kawai aka kawo sai ce ashe aure haka yake, sai bala'i, sai masifa, sai kaza. Duk kuma kayan sai a ce matsaloli kaza, ƙarshen ta haka nan ne sai ga mutum auren kuma ya zo ya
Sai a samu matsaloli duk su ƙwarai da gaske. Subhanallah. To akramakallahu, da ke lokaci yayi da za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, za mu nemi afuwa dakatar da ku, sai ya zama idan mun dawo za mu ɗaura inda kuka tsaya insha Allah. Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da fatan za ku dakace mu insha Allah. Idan muka dawo sai mu ɗaura inda muka tsaya.
Tausayi wayo shahadar Sayyida Zahra, bin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahra. Kowa ya ko ƙarshen manzo bai kai Fatima ba, bayan sakowar ya bai kai kamata ta ba, tamkar jira daman ake ya tafi a ta gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko dai sunanta Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Diya ce ga manzan rahama, manzan ƙarshe, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Diya ga Sayyida Khadijatul Kubra, wanda faɗin irin matsayinsu a wajen Allah abu ne mai matuƙar wahala, domin yana da girma da faɗi mai yawan gaske. Annabin rahama shine annabin ƙarshe, wanda dukkan annabawan da suka gabata a baya sun zo ne domin share masa fage. Shi ya kasance mahaifinta. Mahaifiyarta Sayyida Khadijatul Kubra, mun san tarihinta a musulunci, ta taimaka wa manzon Allah, ta taimaka mishi da duk wani abu da za ta iya da ƙarfinta da shajja'awa, ta taimaka mishi aka wanzar da addinin musulunci har wafatinta. Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta kasance ɗiya ce kyauta ga manzon Allah, a bar share mishi kuka da hawaye. Ta taso kuma an mata tarbiyya a gidan annabta. Manzon Allah da kanshi shi ya mata tarbiyya, ya rene ta. Ta taso cikin tsantsar tarbiyya da ta fita kowa a duniya. Ta kasance ɗiya da tafi kowace ɗiya a duniya. Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha an haife ta 20 ga watan Jumada Sani. Lokacin da za a haife ta, mala'ika Jibril ya zo wa manzon Allah da bisharan haihuwanta. Manzon Allah ya kasance cikin farin ciki mai tsanani, har yake gaya wa matarsa Sayyida Khadijatul Kubra cewa wannan da za a haifa kyauta ce daga gidan aljanna. Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta auri Imam Ali, ya kasance shi ma jigo a musulunci, kuma ya kasance ƙani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tana da 'ya'ya biyar: Imam Hassan, Imam Hussein, Sayyida Zainabul Kubra, Ummu Kulsum, sai ɗanta Muhsin da ta yi ɓarin cikin shi, wanda ɓarin cikin Muhsin ɗin ya kasance ɗaya daga cikin masa'ib ɗin da suka same ta a rayuwa, Wanda har yayi jagora zuwa ga shahadanta. Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta fuskanci damuwoyi da baƙin ciki da alhini a lokacin shahadar mahaifinta da kuma bayan shahadar tasa. A lokacin da mahaifinta ya shahada, ta kasance a duniya ba ta da wani gatan da ya wuce shi. Shine gatanta, shine jigonta, shine abin alfaharinta. Ya kasance yana girmama ta sosai, har yana kiranta da mahaifiyar babanta. Wannan matsayi ne ba ɗan kaɗan ba. Bayan alhinin shahadar mahaifinta, ba ma za mu ce baya ba, ya kasance tana tsaka da alhinin shahadar mahaifinta, wani bala'in ya zo ya same ta na ƙwacewa mijinta haƙƙinsa. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta ga cewa ta dawo wa mijinta da wannan haƙƙi nashi da aka ƙwace mishi, amma hakan ya gagare ta, babu mai niyyar taimaka mata akan abin da take ƙoƙarin yi.
Ajima masu kallon, barkamu da sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kada dai a manta, ana tare da mu a tashar Wilaya TV Hausa a cikin wannan shirin na Shugabar Mata da yake zuwa muku kai tsaye. A karmakallahu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kuna yi mana bayanai akan da yanda wato irin jajircewa da irin ayyuka da wannan bayar Allah ta yi, wato Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Sai ya zama mun tafi hutun ɗan ƙaramin lokaci, wancan takaitaccen lokaci, amma yanzu insha Allah zai yi kyau sai ya zama insha Allah kun ɗora inda muka tsaya.
Yawa. Muna cikin bayani kan ita wannan sifa ta Sayyida Zahra ta tsantsar biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta nuna so ga ma'aiki, biyayya ga ma'aiki. Ta da wannan ya sa ta kai ga matsayi shi ma daga cikin matsayoyin da ta samu ya ƙara mata daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To ta zamo gaskiya akwai jajircewa wadda ba ta wasa ba, wadda mu ma idan muna so mu samu irin wannan darajai ko mu ce kama da ita, to mu ma sai mun zama masu jajircewa, sai mun zama masu tsantsar so ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Tsantsar so kuma ga ma'aiki dole ya kasance biyayya ne gare shi. Kar mu furta cewa mu muna son ma'aiki ko muna salati gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna yawaita salati gare shi, amma kuma idan ya ce a yi ba mu yi, ko kuma littafin da ya zo mu da shi alƙur'ani yana faɗa ya ce a yi, mu ba mu yi, ba mu damu da mu yi ba, ko kuma muna yin wani sashi ba mu yin wani sashi. Kamar yadda mafi yawan musulmi kana samun sai irin wannan sakacin, sai gani wani sashi na alƙur'ani suna aiki da shi, amma wani sashi ba su damu da shi ba,
saboda ya cika da wasu manafi ko masalahohi
wanda ya dace da su abin da suke so, kuma wanda bai dace da wanda suke so kuma sun ko suna rauni wurin yin shi, suna wasa wurin yin shi. Misali ka ɗauka kamar irin su sallah, sai ka mutum yana wasa wurin yayi wannan. Alhali kai da kake son ka samu matsayi a wurin Allah subhanahu wataala, ya kamata ko mai aka ce Allah subhanahu wataala yana so, kar ka yi wasa cikin shi, musamman irin su sallah wadda tana da matuƙar muhimmanci a wurin Allah. Sai ka samu mutum wani a kira sallah sai yana dan tsaya yana bata lokaci, kai da ake son da kama shirya mata kafin ake kiranta.
Tunda suna daga cikin ayyukan da mutum ya zo yi a wannan duniya, ayyukansa na asali.
saboda ita aka yi
Waɗancan abubuwan da yake yi saura wancan ayyuka ne na rayuwarsa wanda kuma anan za su ƙare. Ita kuma wannan sallah an yi ta, to tana can ne fa tana jiran mutum a makomarsa.
To ka duba ka gani, amma sai ka samu mutum yana wasa da ita. Kai da ya kamata a ce ka shirya mata, ruhinka kullum yana tunani yaya zai gabaci Allah idan lokacin sallah yayi. Haka ake so.
Wato a riƙa samun ci gaba yau da kullum a cikin sallar mutum.
A cikin sallah kai ya kamata duk lokacin da ka shiga sallah ka san yaya ne, menene kake yi, ashe Allah ne nake gaidawa. To ya zaka samu haka nan? Sai ka zamo kana kula da shi a sallar nan a cikin lokacinta, ka damu da ita. Wanda suka samu da sallah, da suka damu da sallah, gafata malam, kun san me suke yi? Da dama daga cikin bayi na Allah waɗanda suka kai manyan-manyan mukamai sun kai su ne ta hanyar sallah. Sallar nan kuma ya ne suke yin ta, ya suke kula da, suna ƙoƙarin tuna ma kansu Allah subhanahu wataala, ga abin da Allah yake so to ya kamata in yi kayan lokacin sallah, ga abin da Allah subhanahu wataala yake so kar a yi to ba zan yi ba, gashi gashi gashi. Kana kula da ayyuka waɗanda Allah subhanahu wataala ya umarne ka. To in kai haka nan zaka ka zo sallah ka yi ta da kyau.
Wato dama tana cikin tsarin ayyukan mutum.
Yawa.
Ba yana ayyuka ba ya kashe lokacin sallah ya ce to bari a je a yi sallah.
Bari a ji wannan harkokin duniya yanzu, bari a zo a yi sallah. Na'am, haka da kai kai ƙoƙari.
Haka ne.
Amma tuna Allah yadda ake son a yi, saboda sallah ya kamata tuna mutum Allah.
A dama maganan da muke shine cewa ya zama mutum yana ko da bai ji kiran sallah ba, ya zama cewa bai manta da sallah ba. Kar ya zama mutum yana ayyukansa yanzu ya manta, in ya ji kiran sallah ya tuna.
Sai ya tuna.
Oh, to lokacin sallah To haka ba ta cikin Ba ta cikin
ya lokacin sallah. tunanin shi. kawai ba ta cikin lissafi, kawai sai dai in abin ya kewaye kawai an ya ji kira sai ce a to
Da ba kira sallah ba kila shikenan sai
in bai ji kiran ba shikenan sai daga baya sai kai wai ku tsaya har yanzu ba a kira sallah, an kira sallah tun yaushe? Ka kenan alamun ya ɗauke ta
amma tunda inda tana cikin lissafin sa kaga to dama ko an kira sallah ko ba kira ba, yana jin kai fa yanzu lokaci ya kamata a ce lokacin sallah yayi.
to To.
Yana duba da Allah sai ga ko saura kaɗan ko kuma yayi shikenan sai a je a yi sallah.
To irin masu yin ayyuka irin su Sayyida Zahra wanda kullun tunaninsu su yi biyayya ga Allah, kullun tunaninsu su yi biyayya ga Allah. To idan suka zo sallah ya suke yi ga wata malam? Zaka same su cikin cikakken khushu'i da tsoron Allah, cikakken tawadu gaban Allah subhanahu wataala. Sau dama ana biyayya ga Allah, ba wai sai an zo sallah za a ta ƙoƙarin to bari in tuna Allah ba. Shi sake son mutum ya zo sallah bai tuna Allah, alhali sallah da aka shar'anta ta saboda a tuna Allah ne. Aqimis salata li dhikri, ku tsaye da sallah saboda ambatona. Ka tsaye da sallah aka ce saboda ka ambaci Allah, ka tuna Allah, saboda ka tuna Allah. Amma yanzu mutum ya zo ya sallah sai ma ya ƙare sannan ya tuna Allah. To sakamakon mi?
Ya manta ma kila ya ƙare ne zai tuna ci a sha sallah
yake. Ashe sallah ma ce, ko kuma ya sallame, ashe na ƙare ma sallah abin ga. Yanzu sai kuma wata sallah ake jira ita ma, wadda kai da ayyukan ka su ne kai sallah, ka zama kana aika ta kawai kaman abin ga.
Asiri kar a ce mutum bai Sauke farali.
kai dai ka a ce baka yi ba. To wannan ka gani ba addini wani mutum yake yi. Wannan ba zai iya samun abin da irin su Sayyida Zahra salamu alaiha suke koyar da mu ba, ba za mu samu shi ba. Saboda muna sakaci da biyayya ga Allah, muna sakaci ga umarnin Allah. To ita Sayyida Zahra cikin sifofinta wanda take son ko mu ce ta yi, kuma mu ya kamata mu koya da gare ta, bin umarnin Allah babu sakaci cikin wannan.
Wato muhimmantar da kuma muhimmantar da su.
Muhimmantar da su, eh, kar a ɗauke su da sakaci.
suna da Muhimmanci a gunmu, don haka ba ma sakaci da su.
To mun gani aiko cikin abin da ya shafi infaq, ai abin da ya sa saboda ta ɗauki duk abin da Allah subhanahu wataala zai faɗa, ta ɗauki shi da muhimmanci.
Suna da muhimmanci
In dai har Allah ya faɗa abin, to zancen a ce a tana yawa ko haba in na yi sau ɗaya ma cikin rayuwa ta ya isa, ko kuma in na yi ina ɗan kwana biyu ina yi ya isa. A'a, ka tsaya kyam ga yin wannan abu, ka san ki yawan yin shi, ko da ma na mustahabi ne. To balantana yan wajibi ne, zancen maka ce ma in na ga dama ko kuma lokacin da nake jin ƙarfi, lokacin kai yanzu ba ni jin dama, sai daga baya in yi. Kai da saboda wannan aka halice ka, yaushe zaka ce baka da dama yanzu? Ya kamata a ce shine farkon tsarin ka cikin rayuwa, kamar sallah da muka ba da misali. Kullum ya kamata ita wannan kasancewa kawai lazimi ne, ya kamata kullum kana tunaninta.
Duk wani aiki da ya zo to bayan ta ne.
Ya kamata kamar da wasu
In guri ya yi saura sai a sama makala shi, amma in bai yi to na sallah ne.
Yawwa, ya kamata ka ce ma aiki lokacin sallah yayi. Ba wai aiki zan ce ma abin gawa sallah ina lokaci na ne ki bari abin ga. A'a, ya kamata ya zama kowane lokaci sallah ita ke ba da muta ce lokaci na yayi, to a tunkuɗa komai kawai ni ne za a yi. Kuma daman saboda ni ne ma kake raye, an rayar da kai ne, an halicce ka ne saboda ni. Kuma ya kamata idan ka zo kana yin ta kasancewa lalle kana yin abin da shi ne cetonka. Shi ne fa aka ce idan ta yi kyau to sauran ayyukan ka duk an karɓa. To amma yaya za mu zo mu yi ta ba mu kyautata ta? To kamar da muka faɗa, ayyuka da mutum zai zanki, mu'amala da mutum zai zanki, in ɗan kasuwa ne, mu'amala ka mai kyau da mutane, babu ha'inci, kana taimaka masa a cikin kasuwancinka, yana taimaka maka cikin yin sallah da kyau. Saboda me? Saboda cikin kasuwancin kana tuna Allah, kana ganin ayyukan da kake, kana biyayya ne ga Allah. To za gani idan aka kira sallah, na ɗaya ba za ka yi wasa wajen tashi kai sallah ba. Sannan na biyu, za ka zama kana iya ka tuna Allah ɗin da ake so a yi a cikin sallah.
Tun da dama mutum ya tuna Allah a cikin sauran ayyukan.
Kana tuna shi, to zai maka sauƙi. Amma da dama suna tambaya su ce wai ya za mu yi mu zanki an mana sallah wai mu zanki tuna Allah? Sai mu da ka fara sai ka ji ma sannan ne ma tunanin duniya yake zo maka, wannan ya zo maka ya wuce, wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce.
Wato kafin matsaloli da abubuwa kafin a gama sallah sai ga duk an kammala halali.
Sun ma fi son mutum wai lokacin da ke sallah. Kuma haka ne da dama, saboda mutum bai kula da gyara ruhin shi da tsarkake shi ba, bai kula da ya biya ga Allah ba kafin a zo lokacin sallah.
Sai a zo samu matsala, to raka'a nawa ne ne?
Yawwa.
Huɗu ne ko uku ne ko yaya ne?
Shi yasa su ko liman suke bi, in ma kuskure ya zace wai raka a sai ka yana wai wai, shi ba san ba yau raka a tana wai ake liman yana ta yana
Da liman zai ce raka'a nawa muka yi ne, sai ga ana cewa to
To ka gani, saboda mi? Saboda shi kan kashi bai san ma wani yanayi ake ciki ba. Kai dai kamata a ce kana cikin halara ta Allah subhanahu wataala. Allah ya zaɓe mu da wannan fifiko na sallah. Wallahi sallah yadda take da daɗi, gafata malam, da a ce mutane sun san muhimmancinta, ai ba za su yi wasa da ita ba. Kuma da sun san irin muƙamin da take ɗaga mutum da shi, taimakawa mutum da take har cikin rayuwar shi. To Sayyida Zahra daga cikin ibadodinta akwai sallah ne. Ba ta wasa da sallah. An same ta nafila ta dare wannan ba ta kuce mata. Kai yarta ma ku karanta cikin tarihi ga wannan Sayyida Zainab. Har da musibar da ta same ta, ta samu dan uwanta Imam Hussein alaihi salam lokacin da aka kashe shi ranar Ashura a Karbala. Duk da wannan musibai ba ta daina yin sallar dare ba. Ka san dai mutum in tashin hankali ya same shi da wani abu yana sa shi Biyayyan ma ta farilla ma sai gani yana to ita ba ta farilla ake magana.
Ta farilla ma. wanda aka ritsa shi a gurin yaƙi yanzu ya zama waritaccen yaƙi da sauransu.
To.
Ina ma ake maganar ruwan sallah ko wani abu da kama da
wani sallah ko abin ta gani ma ta yi ma sai ma sallar ta wuce sannan ya tana ma akwai salloli da bai yi ba, saboda yana cikin ruɗuwa ta musiba. Amma da yake Sayyida Zahra ta koyar da ita Sayyida Zainab yadda ake biyayya ga Allah kuma yadda ake kame kai, kar a yarda wani ruɗuwa ta duniya ta ruɗa mutum ya manta da Allah. Komi Allah ne ake.
Daɗi ne ko rashin daɗi ne, kowace irin masifa ce mutum ya zama yana cewa
Kamata Allah. Kowace masifa. Allah kawai, ki sa Allah gaba. Don shi ne ma da muke warware matsalai ko sallah da muke bada misali. Ai ya kamata ka san in ma matsaloli gare ka, to ka zo wajen wanda zai warware maka su, Allah subhanahu wataala kenan. Shi sa idan ka kabbara ka san cewa kai ni tunda na zo wajen wanda zai warware min, to me yasa zan ta tunanin su? Me yasa zan ta tunanin ina da matsala kaza ne? Ka idan na kare akwai matsala kaza, akwai kaza, ya kamata in yi kaza, in yi kaza, in yi. To ka zo wajen wanda zai taimaka maka cikin kai ka yi su, dan me zaka damuwa da wannan? To Sayyida Zahra ta zamo cikin dare idan ta tashi tana nafilfili, ta tada 'ya'yanta su tashi su ma su yi. Sun koya wurinta, sun koya kuma wurin yadda take da damuwa ta taimaka wa mutane har cikin addu'o'inta. Har suna ce mata, ya ummana, ya muke ganin kina irin addu'o'i, sai ki roƙan mu wannan, ki roƙan mu wannan, ki roƙan mu wannan. Sannan take cewa aljar thumma dar. Wannan hadisi nata wanda kowa ya san shi, ta aifice wajen wannan hadisi nata, wannan faɗa tata.
Wato ko addu'a ita ta roƙar kowa da kowa sannan.
Sai ta roƙan ma maƙota tukun kafin ta ke roƙan makanta. Alhali ta san kuma lokacin da ke ake karɓan ne sosai ka wani addu'a, lokacin nafila ta dare. Ka san lokacin Allah subhanahu wata'ala yana kallon mutane. Ai shi ta zama Zahara ɗin. Ma'anar Zahara da muke ji ana faɗa, ai wannan ƙyalƙyalin da take ne a cikin dare wanda mala'iku sun san da kullun dare akwai haske na tasowa daga wannan gida nata, saboda yawan nafilfili, yawan ambatan Allah a cikin dare. Duhu na duniya ga yanan ko ina baƙi ƙirin a inda suke, nahiyar da suke, amma za gani haske.
Tunda ɗabi'ar dare dama an dare yayi dare duhu ne Gari duhu yake, kowa ya kwanta ya bacci.
Yawwa, duhu ne. Ko da akwai hasken mu nan, mu hasken mu na yan adam, balantana su wancan lokacin ma babu irin wannan haske wanda wutar lantarki.
Babu wannan wutar lantarki ko abin da ya
To za ka samu wannan hasken gana ta gana ma'aikin Allah, gana Imamu Ali. Haske dai ga sanan nan wurin za ka ga haske yana ta tasowa, wannan kyalkyale yana tasowa. Mala'iku har sun saba da sun sani ga hasken Sayyida Zahra, suna bin mace duka hasken wanda ke tasowa. To amma sai gani wani ma al'asaf har ya rayu ya bar duniya bai san ki damuwa da yin sallar daren nan wadda za ta taimaka mala'iku kansu su shaide shi cewa wanga mutumin bawa ne na Allah, gidan shi kullum haske na tasowa.
Amma malam, tunda ana magana cewa sallan ta wajibin ma an fita aiki da ƙyar take samuwa, to kaga Ai haka ba za ta samu ba ta dare.
To ina ga ta dare. Ka gani? To alhali da sallan nan ta dare ita ma malamai da suna ta mun bayani da ke ba babin ta muke ba, tana da muhimmanci ba na wasa ba.
Amma ai suna daga cikin abin da za mu koya a gun ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Eh, amma da ke
Sallar daren da kuma yi wa mutane addu'a.
Yawa, wai misali in muka ce bayani za mu yi shi ma kan sallar dare, yadda take da muhimmanci da ayoyin da suka sauka a kanta.
A'a,
Da mutum zai yi a daga nan ba zan tashi ba kai na sai na ɗauki niyya da azama, lalle ba zan bari sallar da ta bani ba, lalle ba zan bari ba. Da mutum ya san muƙamin sallar dare. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya min qurrati a'yunin. Rai bata sani ba abin da aka ɓoye daga abin da ke sanyaya rai, Wanda aka yi mata tanadi idan tana yin wannan sallah ta dare. Ba ta sani ba ne, duk ba mu sani ba haƙiƙanin Allah ma subhanahu wataala haka ya ma ishara kawai. Fala ta'lamu nafsun, nafs ba ta sani ba. Da ta sani gaba ta malam lalle da shi yasa waɗanda suka sani sai dai su baka su ce maka ka bar wasa da sallar dare. Iya abin da za su faɗa maka su ce ka bar wasa da sallar dare, amma haƙiƙanin su ce maka ga abin da ake iya kaiwa gare shi, lalle Allah kawai ko shi a nan cewa da kun sani da ba ku yi wasa da ita ba. Daɗa balantana sallar farilla wadda dama ita wajibi ne kaza. To ita wannan ita tana taimaka maka cikin al'amuranka na duniya sosai, tunda cikin dare ka nemi alfarma wurin Allah ya taimaka maka. To wannan ranakun naka wanda za su zo za gani kana yin sa cikin dacewa. Duk kowanne dare kamar ka mashi shimfiɗa. Dama ai ka san shi dare shi ke fara zawa a lissahi na abun nan. Kamar ana cewa daren kaza. Yanzu muka ce daren Juma'a. Wani lokacin daren Juma'a?
Ran Alhamis.
Da ran Alhamis da daddare. To ka gani, to wannan daren na Juma'a ya kamata ka shirya mashi don saboda ran Juma'a ta maka kyau, ka samu falla, ka samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wataala. To mu muke gyara ma kawunan mu raniku, muna da dama mu yi su yadda ya kamata, mu yi su yadda mu muke so.
kafin su zo. Wato da daddare mutum zai tashi ya gyara kansa, ya gyara ruhinsa, sai safiyarsa ta yi masa kyau.
Yawwa. Ka gyara Ahsant. To haka ne Malam Yusuf, mu da kanmu ne muke shirya ma kanmu rayuwa mai kyau inda mun sani. Amma da ba mu sani ba sai mu yi kwance mu yi ta bacci. Wani ma sallar asuba tana mashi wahala, a bar ma sallar dare, sallar asuba ma tana mashi wahala, sai can da rana, sai lokacin ta ya wuce ya tashi. To kuma jira yake kuma Allah ya mashi falala a wannan rana. To dan dai Allah subhanahu wataala akwai daga cikin arzak, wasu arziki nashi yana bayarwa, ko da baka yi wani sa'ayi kai wani abu, yana baka, yana ƙara maka albarka a cikin rayuwarka saboda ya yi ka, saboda kuma ya san akwai abin da yasa yake jinkirta maka. Amma mu ne ba mu sani. To
Amma abin da ya sa falala wacce take da buƙatar a yi sa'ayi kuma shi mutum ya rasa ta.
To ya rasa ta. To shine ake son mutum ya zamana ya kula da duk ababen da suke iya taimaka mishi rayuwar shi ta yi kyau. Shi da kanshi, tunda abin yana ga hannuwan mu, Allah subhanahu wataala ya sa abubuwa ga kawunan mu. To me ya kamata mu yi sa'ayi? Na'am, akwai abubuwan da Allah subhanahu wataala bai sa su ga hannun ba, amma da irin waɗannan ya sa su duka ga hannuwan mu. Rayuwar mu ta yi kyau ta nan duniya, rayuwar mu ta lahira ta yi kyau, duk suna hannuwan mu. Mu ne idan muka so. Faman sha'a falyu'min, faman sha'a falyakfur. Ko kuma kamar faɗan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. A lokacin sahabbai suke ce ya Rasulullahi, Mutum ga aljanna ya ce ƙwarai akwai wanda zai ƙi.
Wa zai ƙi shiga aljanna ko? Na'am.
Manzo Allah ya raba abin ya ce wanda ya bi ni to zai shiga aljanna, wanda ya ƙi bi na kuma shine ai da manzon can. Abinda magana muke ta Sayyida Zahra.
Sosai.
Tana son ta shiga aljanna, ta bi ma'aiki, ta zanki nuna tsantsan so ga ma'aiki, kulawa ga ma'aiki, har sai da ta zanki samun bishara, ta zanki samun bishara daga ma'aiki. Ta samu bisharori ga sanan da muka falala da muka faɗa wadda ta yarda da Allah subhanahu wa ta'ala yake da yardarta, ta fushi da fushi da yake.
Sosai.
Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya ma duniya cewa inna awwala shakhsin yadkhulu alayya aljannata, awwala shakhsin yadkhulu alayya aljannata Fatimatu bintu Muhammad. Yana faɗa diyar shi.
Allahu
Farkon mutumin da zai shiga aljanna bayana kenan, bayan ni na shiga, wanda zai same ni farkon wanda zai fara shigowa ita ce ‘yata Fatima salamullahi alaiha.
Kaga wannan ai ba ƙaramin matsayi ba ne.
Wannan hadisi muna samun shi a cikin littafin Alkafi na Alkulaini, Kanzul Ummal, muna samun shi da sauran littattafai. Sai da ma'aiki ya faɗa ma al'umma cewa ita tana daga cikin farko wanda su shigo aljanna. Ka kenan idan mutum yana son shiga aljanna din, me ya kamata dama yayi? Yayi koyi da ma'aiki. Yadda muka sai da Zahra salamullahi alaiha tana koyi da ma'aiki, tana sa'ayi sosai wajen ta yi koyi da ma'aiki, kuma ta nuna gashi nan mun gani cikin rayuwarta, cikin tarihinta. Sai da ma'aiki ya kai salamullahi alaihi Idan ta shigo gidan shi zai miƙe saboda girmama ta. ‘Yarsa ce fa. Ku duba abin da muke magana.
Are.
‘Yarsa. Amma idan ta shigo zai tashi saboda girmama ta. Ya ba ta wurin shi
Ta zauna.
ta zauna.
Kaga wannan aiki da wanda ya gangaro daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, haka ba cewa wai wannan da yarsa bace.
Ba nan abin ya wuce al'amari, ya wuce haka nan.
Tunda muna ya wuce al'amarin ɗa da
Tsantsar biyayya ƙwarai, tsantsar biyayya ga Allah subhanahu wataala yana sa mutum kai ga irin wannan daraja. Sai zaka samun ko daga cikin za gani ko kaga saboda biyayya kaga Allah subhanahu wataala kaga wani malami yana girmama ka. Malami ne amma ya gano kana da biyayya to zai zanki girmama ka.
Ƙwarai.
Kamar yadda wani daga cikin ɗalibai wani malami ya zama yana girmama shi haka nan. Sakamakon komi, sakamakon kawai wata rana ya ba su aiki ya jaraba ruhiyarsu. Ya jaraba ruhiyarsu sai kuma ya gano ashe daga cikinsu akwai ɗaya ne kawai wanda ya kai wata marhala ta ruhiyya, wanda ya ba su, suna cewa kowa ya ba su abin yanka ne. Ya ce kowa ya je ya yanka shi, amma ya yanka abin inda kowa ba ya ganin shi, ya yanka ya ci, ya dafa ya ci, an ba shi nashi ne. Duk ɗalibai kowa aka ba su.
Kar kowa kar ya gan shi, inda kowa bai gan shi.
Eh, kamar ka ɗauka cewa ya sau kaji daidai adadin mutanen, sai ya rarraba mutane, ya rarraba ma ɗaliban shi duka wannan kajin, saboda yana son ya jarraba su, saboda yana tarbiyyantar da su tarbiyya ta ruhi. Kamar da muka faɗa can wurin, mutanen da suke raina al'amarin ruhi, al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda ya kai ruhi tarbiyya shi ne ake yi. Shi yasa wanda ba san darajar tarbiyya wannan ta ruhi ba za su raina duk wanda su gani su kawai ai duka ɗaya ne, da mu da shi duka ɗaya ne. Ba san wannan yadda ya tarbiyyantar da ruhin shi ba. Shi yasa suke wanda ya tarbiyyanta ya kai ga irin wannan marhala yana iya ce ma wani abu kun fa yakun, saboda tarbiyya ta ruhi. Sai gani kai ba za ka iya ce ma wannan abin tashi ba. Yanzu me yasa irin Annabi Isa zai ce ma abu tashi ya tashi?
Ƙwarai, macece ko abin da ya kama da.
Me yasa? Ko ya shafa mai rashin lafiya ya samu lafiya? Me yasa? Duka ruhi ne. Ƙarfin ruhinsu ya kai inda suka kai.
Wato suka yi biyayya ga Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu.
Allah ya ba su sai ya hore musu. To wannan malami yana tarbiyyantar da yara.
Shi ne kar kuma shi wani wanda bai fahimci yadda abin yake ba in ya ce kai wannan shirka ne.
Yawwa, sai ce shirka ne saboda ba sani ba.
Subhanallah.
Ai shi suke cewa annabi kamar mu ne. In aka faɗi wani abu wanda suka gani kamar ya wuce haddi, kamar wani abu ne wanda sai ce a shirka ne.
Wannan Allah ne kaɗai zai iya. Ba sun ce a'a in kai kusanci Allah kai biyayya ga Allah shi kuma Allah zai hore maka abubuwa da yawa ba.
Eh, wannan Allah kaɗai zai yi. To in ba dan da suka yi irin Annabi Isa gashi nan ƙarara ya faɗa cikin littafin shi cewa yana ce ma abu yayi ya faru kuma yayi. Ya ce qum bi idhnillah ya tashi. Da kwata-kwata su inkari ce wani mutum ɗan adam ba zai isa ya yi wani irin wannan abun ba. Za su yi inkari ne. Ba san ba tarbiyya abun ake yi. Akwai malamai da suke tarbiyyantar da ruhi. Malaman akhlaq aikin su kenan. Suna tarbiyyantar da ruhi. Kaga mutum gashi ya samu lafiya sosai, ya zama mutumin ƙwarai. Wanda can kullun shayatin ne kan shi. Shine aikin banza, shine maganar banza, shine wuraren banza, abubuwan da ba su dace ba.
Abubuwan da ba su dace ba.
Amma yanzu ka same shi yanzu yana kare kanshi, yana tsarkake shi, yana nafilfili, yana ambatan Allah, yana girmama mutane
Wato a hankali a hankali ana nesantar da shi daga munanan ayyuka ana kusantar da shi daga kyakkyawan ayyuka.
daga mummunan aiki. Yawwa, to tarbiyya ake yi. To wannan malami ya tarbiyyantar da ɗaliban shi, yana son ya jarraba sai ya kawo musu wannan abin yanka, ya ce ku je kowa yanka, amma kar ku yanka sai inda kuka ba kowa sannan ku yanka.
Na'am. Tabbatar da mutum ba a ganinsa.
Ku tabbatar da ba kowa, ba a ganin ku. Suka ji, ya ce sannan kuka yanka, in kun tabbatar da haka nan to kuna da ku gyara kayan ku ku ci. Kowa da jin daɗi a haka. Kowa ne ya je a sai ya duba, ya duba, ya ga ba mai ganin shi, sai ya kama ya yanke.
Yanka kaza sai ya gasa ya ci.
Shikenan ya gasa ya ci. Da yara kuma ga sunan an ba su abin gasawa. Ka san yaran ta irin wannan zaka ne. Duk mun irin wannan marhalolin mun wuce su. Zaka kana son a baka wani abu kuna jin daɗi ku yanka ku gasa.
Sosai. Ƙwarai.
Ku ma ji kuke kun zama manya kuna iya ku gasa wani abu ku ci ku yi wani.
Sosai.
To gafata malam, lokaci yayi na su dawo. Kowane ya dawo cikin annashuwa da kaza. Ina abin yanka ai sun yanke kaza kaza. Sai ɗalibi ɗaya ya zo da wannan abin yankan nashi da ran shi da komai. Aka ce ya na ga ka zo da abu hakan ga? Kai da aka baka aka ce kowa ya yanka. Kowa ya yanka kana gani ba wanda ya zo da nashi ya cinye ma. Wani ma ya ce kai in ka kasa yanka ka bani ni in je in yanke ne mana.
Cikin irin abokai suna mashi abu. Ya kasa yankewa, ya ce ai shi bai yanke ba. Malami ke tambaye shi, to me yasa baka yanke ba? Sai ke cewa ya duba ya duba ya rasa inda zai yanka wannan abun ba mai ganin shi.
Allah.
Yaro ne fa, amma ya kai marhalar da wasu manya suka kai, ko wasu ma ba su kai ba.
Ya san cewa duk inda ya shiga akwai mai ganin sa.
Akwai mai ganin shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya riga ruhin nan nashi ya samu alaka da Allah, ya san Allah a ko ina yake na ganin shi. Kenan ba yi wa ya aikata wani abu, ko da na ƙwarai ne, ko da umarnin malami ne, duk da malamin ya ce a'a sai in ba a gani.
Tunda shi kuma bai masa iyaka ba, bai masa kaidi ba cewa in mutane ba sa ganin ka, inda ba mai ganin ka.
Bai sai ka ake inda ba mai ganin Ba mai ganin ka.
Ya san kuma shi akwai inda ba inda zai shiga a ce ba mai ganin sa.
To duk inda ya zai ce duk inda na shiga ni da sai na san Allah na gani na. To kai kuma ka ce sai na ga kawai ni mustahil abu ne wanda bai yi wa in yanka wannan abu. Shi yasa na kasa, ina neman uzuri wurinka. Sai ce ai ba wani neman uzuri da kai, hakan ne dama nake nema ai. Ina neman in samu wanda zai kai ga marhala. Sai wannan sannan ne wa an ce kowa ya sadda kai. Ya ce yanzu na san koyarwar da na yi ta ba da fa'ida, tun akalla na samu mutum ɗaya cikin ko da suna ne na samu ɗaya wanda ya fahimci me nake wannan karatun.
To malam, hallau dai kamar yadda a muka saba dai lokaci ba jiran me yake ba, ya ƙara zagayowa cewa za mu ƙara hutu, koma wato hutun takaitaccen lokaci. Sai ya zama insha Allah muna neman afuwar dakatar da ku anan. Jama'a masu kallon mu, da fatan za ku dakace mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai ya zama insha Allah wanda za su samu damar kiran mu ko turo saƙo za su iya yi a wanda wato wanda ya shafi wannan shirin kenan. Ku dakace mu. To masu kallon mu, mujaddadan assalamu alaikum, muna muku barka da sake dawowar mu da ga hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda kuma lokaci ne wanda insha Allah masu kallon mu za su iya kiran waya don tambaya ko ba da gudunmawa a cikin shirin da kuma turo saƙonni insha Allah. Malam, kafin nan sai ya zama mun dawo gare ku kafin mu samu kira kenan.
To ba laifi,
Mu ci gaba da saurara daga gurin ku insha Allah.
Insha Allah. Haka ne gafata malam, kun shi kenan abinda ya shafi mana Wazifa.
Na'am, to malam muna da kira. Afuwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullah ya shek, kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
To Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah, muna muku barka da warhaka saboda manzon Allah.
Malam, muna muku fatan alheri ya juyayin mu.
To alhamdulillah malam.
Barka ga Barka ga
Amincin Allah ya tabbata ga 'yar manzon Allah sai da Zahra.
Amin ya rabbi, amin ya rabbal alamin.
Salamullahi alaiha.
Rayukan mu su zama fansa gare ki ya bintu Muhammad sai da Fatima Az-Zahra.
Salamullahi alaiha.
A akar makallahu, gaskiya muna jin daɗin wannan bahasi ɗin. Wato duk lokacin da ake magana akan Sayyida Zahra, darajojin ta ƙara fitowa fili suke. Mallam, Allah ya saka da alheri. Wato akwai abin da muke so mallam ya ɗan ƙara mana bayani ne akan wannan wani hadisi na hadisin kisa'i ɗin nan.
Na'am.
Lokacin da mala'ika Jibril yake tambayan Allah suwaye a cikin mayafin nan, abinda Allah ya fara gabatarwa yake ce Fatima wa abuha, wato Fatima kafin babanta kafin mijinta. Wato wannan daraja da muke kallon sa wanda bai da iyaka. Ban sani ba malam ko tambayan ta fito.
Na'am, malam ya ji.
Tarin hasken da muke so.
Na'am.
Yawwa, muna so malam ya kara mana haske kasancewan girman Sayyida Zahara. Muna fata Allah ta'ala ya samu a cikin Sayyida Zahara 'yar manzon Allah.
Salamullahi alaiha. To amin Malam Kabir Muhammad Kabir.
Allah ya kara wa annabi daraja.
Amin dan annabin rahama. Malam Muhammad Kabir, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. To malam, ka ji maganan shi Malam Muhammad Kabir kenan.
Eh, na'am.
Na'am.
Kamar yana nufin menene sirrin da aka fara faɗin Fatima kafin mahaifinta.
Sai da Zahra salamullahi alaiha Mahaifinta da mijinta.
Wannan ba yana nuna ba wai kamar tafi ma'aiki. Saboda dai Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya fitar da wannan mukamin nata a gan shi ƙarara.
Na'am.
Musamman gashi cewa a gidanta ne wannan abin ya faru. Sannan kuma kamar da muke faɗa, duk ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ke son ya nuna na ya yaye wa mutane wannan rashin girmamawa da suke ma 'ya'ya mata. To 'ya mace tana iya ta kai irin wani matsayi wanda a gidanta Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara mafi soyuwar bayin shi a cikin wannan gida nata.
Kuma duk suna da alaƙa da ita.
Kuma duk suna da alaƙa da ita.
Wannan mahaifinta ne, wannan mijinta ne, 'ya'yanta.
Wannan mijinta ne, ita ce da kanta, ga kuma 'ya'yanta.
To muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Da wa muke tare? Assalamu alaikum. To kamar dai wannan shi ma kaman bai same mu ba kenan. Allah za mu iya ci gaba sai ya zama idan ya sake kira insha Allah sai mu.
To wannan shine gafata malam. Allah subhanahu wata'ala yana son ya nuna mama irin matsayi na ya mace wadda take ita kai. Sayyida Zahra ta kai matuƙa wurin soyayya ga Allah subhanahu wata'ala, yana Allah yadda yake santa ya bata irin wannan matsayi, yasa a imma ma alaihi salam daga cikin zuriyarta ne gaba ɗayansu. Duk wanda zaka ji yau yana takama shi jikan ma'aiki ne, to jika ne gare ta, dole ɗanta ne.
sai ya dangana ga can,
Kaga wannan falalai duk gaba ɗaya, shi yasa ake ganin akwai wasu matsayi waɗanda ba kowa ya sami irinsu ba. Suna cewa za ka gani har ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai samu wasu irin matsayi ba wanda aka bata. Ba wai shi ke nuna cewa ta fi shi ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Kamar dai akwai ɗan matsala ta wajen kira kenan. To amma insha Allah da fatan masu kiran mu za su yi ƙoƙari insha Allah ya zama mun samu ittisali tare da su. Na'am malam, kuna magana cewa wato akwai
yawwa wasu ababe wanda muka kalla ga Sayyida Zahra sai gani ma'aiki ma bai da irin su, amma mutane su lura da kyau. Ma'aiki ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Eh, wannan kololuwa ne.
kololuwa ne.
Amma
To muna da wani kira kuma Allah malam. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke tare? To kamar dai akwai matsalan wato samun irtibadi din. Insha Allah dai da fatan zai zama matsalar ta halale, ya zama an samu sauƙin kiran. To malam, kuna magana akan wato abubuwan da yake banci Sayyida Zahra wanda ko
Malam Yusuf, yanzu wake da mahaifi kamar mahaifinta?
Babu, shine manzo sallallahu alaihi wasallam.
Hello.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam. Da wa muke tare?
Kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja.
To Malam Hamis Abdullahi Gwarmai daga Abuja, muna muku barka da warhaka.
Yawa, sannu sannu kuma malam, muna miƙa godiya da jinjina na gwalagwalan bayanai.
Na'am, to Malam Hamisu, ƙwarai da gaske muna godiya.
Allah da mai gabatarwa da babban bako mai Allah ya saka muku da alkhairi.
To Malam Hamisu, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi malam.
Da dukkanin ma'aikatan alwalaya da haji, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna mika ta'aziyyar mu da dukkanin muraji'ai na duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Amin ya rabbi.
Da manzon Allah da iyalan gidansa muna mika musu ta'aziyya gaba ɗaya da wannan ai da wannan shahara ta Zahra.
Na'am.
Amin ya rabbi.
Na kuma muna mika ainihin ta'aziyyar mu ga Sayyid Kamne.
Na'am.
Muna kuma mika ta'aziyyar mu da Sayyid Ibrahim Al-Zakzaky.
Hafizahullah. Na'am.
Ko muna tawassuli da wannan ainihin karatu da kuke, Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma da su Ibrahim Yakubu Al-Zakzaky da mai ɗaki Malama Bintu lafiya.
Ila Ilahi ya rabbal alamin, ilahi ya rabbal
Allah ta'ala kuma ya turmuza hancin mutane duk inda suke a cikin duniya.
Ilahi ya rabbal.
Da na ƙarshe malam afuwa, jiya na sai bayani jiya akan magana ta ainihin kyautata ainihin akhlaq na jiya.
Na'am, na'am.
Da na har nake cewa a ma'aikata alwala ya kamata a samu da malamin da zai dinga magana kan akhlaq, lallai ta yi tuntuɓan harshe jiya. Ina son ce a ƙara himma a ɓangaren ainihin jawo ra'ayin al'umma wajen kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ƙungiyar Ahlul Bait, musamman ainihin tafiya akan tafarki su Ahlul Bait menene suka yi, ya zama wato mun riƙe su, mun gare su, wato ƙarya zama ba ta fitowa a gare mu, wato an gama gama eh waɗannan mabiya Ahlul Bait ne.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Insha Allah afuwa ya su je.
Eh, a lalle Malam Hamisu, wannan shawara ta ku shawara ce mai amfani, wanda kuma kamar yadda kowa ya sani ne cewa ba wanda yake wadatuwa da malamin akhlaq, malamin tarbiyya, har kuwa har ya kuma ga Allah subhanahu wataala. To Malam Hamisu, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka muku da alkhairi. To Malam Kundeji, da ke kuna mana magana akan
al'amarin shi sa al'amarin hadith al-kisa duka yana tattar da irin wannan ababen. Ana son a ishara kan wani matsayi nata.
Wata baiwa da Allah subhanahu wataala ya mata sakamakon duk irin wahalhalun da take yi. Shi ma yana nuna mu irin wannan falala ɗin saboda
Saboda cewa ba wanda yake da mahaifi kamar nata.
Yawwa, kamar za gani ba.
Halittun da Allah ya halitta.
Yawwa, kuma haka ne.
Eh, manzon Allah din shine yafi kowa dai, kuma shine mahaifinta.
Shi ne mahaifinta, ka gani?
Ƙwarai.
Alhali Imam Ali ma bai samu irin mahaifinta ba, ma'ana ba manzala ba ne mahaifin shi ko?
Sosai.
Haka nan.
Muna da kira.
Yawwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da warhaka, da wa muke tare?
Muna magana da Yusuf Ilyasu daga Kano, Dawakin Kudu.
To Malam Yusuf Iliyasu, Dawakin Kudu, barkan ku da warhaka. Akwai
Barka Malam Ilyas.
Muna yi wa malamin fatan alkhairi da mai gabatarwa.
To malam, muna godiya.
Kuma muna muku fatan alkhairi.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya sako mana sai da Zakzaky daga hannun azzalumai.
Ilahi wa rabbi.
Allah ya ƙara masa lafiya da shi da mai ɗakinsa.
Amin ya rabbi.
Ilahi wa rabbi.
Sannan muna jin daɗin waɗannan abubuwa da ake gabatarwa na alkhairi domin fito da darajoji na Ahlul Baiti, ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ba dan komai ba, domin waɗannan mutane an zalunce su, an danne, an rufe darajojinsu, an ɗauki waɗanda ba su da daraja an ɗora su a kansu.
Gaskiya ne.
Al'ummar musulmi, in ba an tsaya an hankalta, an bi abubuwa a hankali ba, an sa mutane a cikin tashin hankali, a cikin ruɗu.
Subhanallah, ƙwarai da gaske.
Hanyoyin ma da mutum bai san ina ya haraba, bai san ina ya dosa ba.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Don haka wannan tasha ta Alwilaya da Hadi TV, muna godiya, muna addu'ar Ubangiji Allah ya kara muku ƙarfin gwiwa. Allah ya taimaki malam, Allah ya goyi da bayan abin da ake yi domin Allah.
Ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi. Ƙwarai da gaske.
Fatan alkhairi Ubangiji Allah.
To Mu muna muku fatan alkhairi Malam Ilyasu daga Dawakin Kudu, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Assalamu alaikum. To kamar dai shi ma wannan mai kira na baya ya katse. Insha Allah malam sai zama kun dora kafin mu samu wani kiran, tunda na ga ba mu da wani sako da ya shafi shi wannan shirin kenan.
Haka ne. To shi ne wannan shine abin da ake nuni kawai.
Na'am, wato matsayin
Wa illa dukkan su ka gani suna da iyaye masu albarka, masu daraja, masu anga, amma ita tana da ta samu irin wannan fifikon.
Sosai.
Ga fiyayyen mahaifi.
Yawa malam, afwan. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Assalamu alaikum. To kamar dai akwai shi ma dai wannan kiran bai samu ba. To malam, kuna dai mana bayanin ita matsayinta, cewa matsayin da take da shi ko wato falalolin da take da shi wanda ba wanda yake da shi.
Yawwa, duk irin wannan hadisan suna nuna irin wannan falalin ne, suna nuna wannan falalolin da ta kai da irin matsayin da ta
Manzon Allah shine babanta. Shine mahaifinta, wanda ba shi manzon Allah ba shi da mahaifi kaman shi.
Sannan kuma mijinta kuma Yawwa, sannan kuma ka gani shi, sannan kuma tana da ƴaƴaye masu daraja wanda kuma ya samu wannan daga ɓangarenta.
Wanda su ne
Duk dai suna da alaƙa duk da ma'aiki da Imam Ali alaihi salam. Kaga manzon Allah ya fi ta daraja a wurin Allah, ba a magana. Ta samu daraja ne saboda shi ma.
Saboda manzon Allah.
Kuma kamar da makaranta yanzu, saboda biyayya da take gare shi. Shi yasa dan an riga an batanta wani wuri ko kuma umarne mu ko salati za mu yi wani lokaci muna iya mu mata salati. Mu ce Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha.
Allah.
Duka wannan ba wai yana ne ba tafi a'a.
Wato falala ce da
Falala ce saboda tana da ita, kuma saboda ita ma kana iya ka yi tawassuli da ita ka kai ga Allah subhanahu wataala ka samu abin da kake so. Dukkan su wannan da muka gani ahlul kisa
Tunda hadisin da kuka karanta kuma kuke mai mana cewa Allah yana yarda da yardarta, to kaga ai magana ta ƙare.
Ka gani ka sai dai in baka kyautata tawassulin zuwa gare ta ba, kai dai ka saka ta ka gani, ka ce Allah albarkacin Sayyida Zahra ka yi mani kaza. Ka zanki yin ayyukan ka kai ma kafin ma ka yi tawassulin saboda Sayyida Zahra, ka gani me zai faru. Ma'ana ayyuka, wasu ayyuka wanda ba wajibi ba ne na alkhairi, ka ce bari zan yi saboda Sayyida Zahra, saboda da tana raye da ita za ta yi ma fiye da haka nan, kamar yadda muka gani cikin tarihi yadda ta kyautata ma wannan tsoho wanda ke mabukaci. To ni ma yau ina tunda ina raye Allah ya bani wannan damai, bari in taimaka saboda in daɗaɗa masa Sayyida Zahra rai.
Salamullahi.
To ko da daga nan na tsaya, Allah ya ji daɗi.
To ni kuma da wuya in yi tawassuli da ita ban samu abin da nake so ba. Wani lokacin da dama mutane suna sai su ko tawassulin ina yi sai in ji shiru. To me yasa? To ba kai saboda su, ba kai saboda yanzu ita Sayyida Zahra tana da wata falala wadda me yasa ake ce mata Fatima? Ai saboda an nisantar da ita daga wuta. Ita yar aljanna ce kamar da muka ji cikin hadisin da ya gabata. Farkon mutumin da zai shiga aljanna ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ita ce. To an nisantar daga ita daga wuta. To haka nan hada masoyanta. Masoyanta. Ka kuma kamar yadda muka gani, son Allah ya nake tabbata sai da son ma'aiki, biyayya ga ma'aiki. San Sayyida Zahra yake tabbata sai kana son kana biyayya gare ta, ko kuma kana irin aikin da take, kana irin aikin da ta koya wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ka kai ga abin da ka zama daga cikin masoyan nata na hakika. Kamar da masu kira ma suke yawan tambaya janibin akhlaq. Lalle babu shakka idan muka ce muna son mu zamanto masoya na hakika na Sayyida Zahra, muna son mu nuna ma al'umma mu masoya Ahlul Baiti ne alaihi wasalam, dole mu zama kamar su mana.
Kaga ko hadisin da ake magana na cewa man kuntu maulahu, kaga ai maganar da ake wasu suna cewa soyayya ce, mabiya Ahlul Bait suna cewa a biyayya ake nufi. To kaga kenan mabiya Ahlul Bait shi da yake faman ya kare wannan mas'ala a nan gurin, kuma sai aka samu a biyayya kuma yaro ne, haka kenan akwai matsala. Ya kuma wancan gidan da yake faɗa.
Yawwa. Ana
ya riƙe soyayyan ne sai bar biyayyar. Ba haka ba.
Ana son duk wanda yake son ya nuna shi yana son ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidan shi irin su Sayyida Zahra da ƴaƴayenta da mijinta, to dole ya kasance yana yin aiki irin yadda suka zama suna yi. Ya zama nafila kar ta bashi wahala, balantana a zancen farilla. Nafila ma kar ta bashi wahala. Ya zama kyautata ma mutane kar ya bashi wahala. Ya zama tsantsan biyayya kamar wannan sifofi da muka kawo duka na Sayyida Zahra, tsantsan biyayya ga Allah subhanahu wataala, tsantsan so ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Wanda kuma to mala idan muka kuma dangane da maganan kyautata wa mutane, da ke abin yana da faɗi sosai, la'allakar wasu su yi tunanin cewa za a tsere kyautata wa mutane a gurin hidima, kyauta, karamci da abin da ya kama da haka. To kuma wanda bai da shi ya zai yi? Tunda haka kamar malamai suna bayani cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun tambaye shi cewa to masu kuɗi ne suke waɗannan abubuwan, to su kuma ya za su yi?
Wanda yake sanar da su cewa daidai da wani abu ka tsince bisa hanya wanda zai cutar da al'umma, ka taimaka musu. Wannan kaɗai kai ka taimaka.
To kaga kenan wanda ba shi da shi ma akwai abin da zai
yi. Mana ka san dai baka cewa ba ni iya ɗauke wani abu. Na ga wata kusa, wani tsinke wanda zai iya sokar wani kaya, wani abin da ya kamata.
Langa-langa ne, duk dai abin da zai iya cutar
wani abin da zai cutar da wani, ko ma mene ne in ɗauke shi. Ko kuma sai in ga wani wanda yana fama da ɗaukar wasu kaya wanda yana son taimako, in taimaka mishi. Ko kuma wani ya zo wajena in mishi magana mai daɗi, ba da abin da zan bashi, amma zan mishi magana mai daɗi in saki fuska ta ya samu nutsuwa da irin zuwa da ya wurina. Ban da komai da zan bashi wa, ta yi sayarwa kawai, ta yi wani ruwan ma bai da, amma yana shigo, ah, salamu alaikum, barka da zuwa, san ka tarbe shi da kyau. Wannan kalamin da kai ka san irin daɗi da Allah subhanahu wataala zai ji. Ka daɗaɗa ma mumini, saboda haka nan da kai zai ji daɗi wannan muminin, to Allah ya ji daɗi. Amma ka kame wasu ka mutum ya zo maka baka san ka zo ya zo wajenka duka, ka gani alali duka wannan kana iya ka yi shi. Nau'o'i na sadaka ko taimako ga sunan da yawa, wannan janibin aka ci shiga za a yi.
Bai danganta dole sai abin hannu ka ɗauka ka akwai ayyuka da mutum zai iya yi.
Ba sai ka ɗauki wani abu ka bayar ba. Ko ka taimaka wani ya samu. Kamar yanzu misali, ni ban da abin da zan ba da, amma na san inda zan ma wani hanya ya samu, to in yi haka nan mana. Ka kamar ni ma na taimaka, kamar na bayar ne. Kada ya zama in ji wani yana neman zai bayar, in ce kai ƙyale su wannan da suke nuna suna so suna buƙatar taimako, ba taimako ba ne. Ko ka ba su wani abu za su yi shashanci da shi, za su yi kaza, su yi kaza, sai in ɓata abin.
Ko ai yana da shi a gida ya tara yake taimako.
Ko kuma yana da shi a gida Ya tara, irin wanda masu kana ba su sadakan nan suna tattara ba ci suke yi ba, sai ka hana wannan da ka hana shi, shi yayi ka rahe mashi ƙofar samun aljanna. Tunda yanzu zai ta wahala ya rasa wa zai bayar, ga wa zai ba da.
Duk sanda zai ba da sai fara wannan tunanin.
Eh, to wanda zan baka kaza kaza, to duka ka bashi, kai dai duk wanda ka gani ka ba da.
Kai da ma Allah ka ba ruwanka da shi.
Kamata yi In ka hana ka ce kai ba wani misali ko wani saboda su yana da aibi kaza, zo in kai ka lalle kai shi wajen wanda yake suna buƙata sosai. Haka ya kamata, ka gani ka taimaka.
Wato kada mutum ya ƙoƙari ya toshe hanyar gaba ɗaya. Idan ya ce kar abawa ne ce saboda mai bai cancanta ba, to ka nemo wanda ya cancanta
Ka nemo wanda ya cancanta in dai har gaskiya kake faɗa, amma ba ka zama mai daɗe ƙofofin alkhairi ba. Kaga wannan shi ma baka cewa baka iya ka buɗe ƙofofin.
Kuma ka zama mai daɗe ƙofofin sharri. Idan ka ga wannan neman ka ce mai wannan ka daɗe hanya. Na haka haka ake so, nan daɗewa za ka yi. Amma ana alkhairi ka buɗe su. Shi yasa abubuwan taimako suna da yawa ga fata malam. Malamai da dama suna ta bayani game da irin wannan halayen. Sai dai mutum idan bai so ba kawai. Shi yasa baka san ka ce ai ni to ban san ya zani in taimaka ba. Ni ba ni da shi, ni kaza gare ni, ni ka kai kallo ma a cikin musulunci, kallo da idanu akwai nashi irin lada da mutum. Ka kalli mutum kallo mai kyau da idanunka da fuskar ka san kaga mai bushasha. Musulmi aka ce duk inda ka mai ka saka mai wasu ka mai ya ji daɗi yana tare da ɗan uwan shi. Amma kar ka yi kitsin kitsin, ka kame wasu ka ta yadda bai jin nutsuwa tare da kai.
Ba zai ji
Duk lokacin da ya zo zai ji kawai bai jin daɗi.
Ƙoƙari yake zama da ya rabu da
To haka nan kalamai masu daɗi shi ma duka sadaka ne, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, to malam ke lokacin mu ya riga ya ƙare. Mun sani ba in kuna da wata kalma ta ƙarshe, in kuma babu sai ya zama duk da ke na san ba za a rasa ba dai da akwai maganganu da yawa inda ba ƙara ya ba, amma dai ya zama magana ta ƙarshe wacce za mu rufe ita sai ya zama mun tashi.
To mu yi salati baki ɗaya ga Sayyida Zahra.
To Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha.
اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها عدد ما أحاط به علمك.
To malam muna godiya ƙwarai da gaskiya, Allah saka muku da alkhairi da waɗannan bayanai masu amfanarwa ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, saboda ƙwarewar lokaci a nan za mu dakata, da fatan insha Allah za ku ci gaba da kasancewa da mu don wato jin shirye-shirye mabambanta masu fa'idantarwa. Muna kuma miƙa godiyanmu da ku ƙwarai da gaske. Mu haɗa wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.